Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban yaya, kashi na 29. Ke mahaukaciya, me hakan kike yi? Kalle yadda kike nema ki kai ni kas. Me ke damun ki? A zafafa na kanta na ɗaga riga ta na nuna mata ciki na. Baby ne da ni, kina so? Wani wu ta ji a cikin kanta, saura kaɗan da suma. Wani irin hayaki hayaki ta ji yana fitowa daga idonta. Sama na ji an yi da ni, na kware baki zan yi, ya juya da ni na sannan ya dire. Fuska ta ya tallaba, ban taba jin labari mai daɗin wannan ba. Zo mu je ki ga wani abu. Ya ja hannu na maka fita. Tashi ne tashi ta tana wani kallon bayan mu. Kwasar jakata ta zuwa ɗaki a haukace, ta lalubi ta ta danna wa yayarta kira. Bugu ɗaya ta ɗauka. Na kaɗe yayi, na shiga uku, an ce ba za ta haihu ba, to wallahi ciki ne da ita, kuma yarinyar ba ta haƙarya. Kwantar da hankalinki Hajar, ciki a jikin mahaukaciya ai ba zai wahalar cirewa ba. Fauce wayar nai, ba da wannan cikin mahaukaciyar kina ji na, tsohuwar kilaki yar bariki, zuwa lahira da kafa. Ke dai ina ganin da kafar ki zaki lahira, ba ta ƙarƙashin ƙasa ba. Anya ko ke mutum ce? A ce ke dai baki da aiki sai raka mutane halaka. To wallahi baki isa ba, baki isa ta Hajara ba, ba za ta taba zama bazawara ba in kin kashe mata aure. In yaya da mijin yar kankanuwa da ni, in yaya da mijin yar kankanuwa da ni, kuma ciki na a hannunta za ta ɗauke shi. Tun kan a mai wanka, kashe wayar nan, kashe wayar nan, kan na faɗa mata kin fita marmarin miji, kin fita marmarin miji. Gubta kashe wayar. Juyawa ne gare ta na miƙa mata wayar. An faɗa miki a haka zan ta zama ne ban warke ba. Kin san tamsil in ji Balarabe, to wannan shine. Kuma kin faɗa na warke, ba mai yarda. Dan uwana ta san na warke, dan uwana ta san na warke, gwaggona ta san ni. Ku ne dai ba ku sani ba, kuma ba za ku taɓa sani ba sai na haihu na kama beraye a tarko. Ina kaiwa nan na juya na fita. Bina ta da kallo tana mamakin yadda nake abu. Jikinta ne yayi mugun sanyi, nan ta ji wani mugun kuka ya zo mata, nan ta nan ta fashe da shi. Wannan wace irin rayuwa ce Abba? Duk kai ka sa ni waɗannan abubuwan. Na san ina kishinta, amma ba na son mijinta ya rabu da ita, dan in ya sake ta ni mai zan samu da ita? Na gan shi da ita ne na same shi, sai a ce sai na raba su. Gashi ita tana da ciki, ni ka sa ni na lalata mahaifata. Ban san dalilin ka na yin hakan ba. In na fulera ta taya ka lalata min rayuwata. Yar mitsitsiyar yarinya za ta haihu ni ina nan. Kuka ne ya ci karfinta, ta yo hanyar fitowa ne maza na bar wajen. Wani irin tausayinta ne ya kama ni. Tabbas ita bata ce mai kishi, amma abubuwan da take na san ta sa ta ake. Da a ce ita iya kishin ne, na san ya zan yi da ita, amma matsalar an sa ta a hanyar banza. Da wannan hanyar ya kamata na fara raba ta kafin tonuwar asirin iyayenta. Ba na son komai ya shafe ta, sai dai ya tsaya iya su, dan mijinta na aura, dan mijinta na aura. Duk da ba ta da yara, amma ai mijinta ne. Ni ce ne mata tutse, ni ce ne mata kutse. Na har da ida wannan tunanin, sannan na je na yi wanka na kwanta. Ko da ya shigo ya ganni ina bacci, fita ya ja min ƙofar. Juyawa da ina tausayawa rayuwarsu shi da ɗan uwansa, amma Allah ya kawo mana ɗauki. Tana tsaye jikin miro ya shigo da sauri ya nufo. Tana tsaye jikin miro ya shigo da sauri ta nufo shi. Yana nan take? Da mamaki ya kalle ta, sai kuma ta basar tana dan ina ta ce, am am yana na. Zama ya a bakin gado yana kallon, yana kamo hannunta. Kin ga Hajar, na ba ta da matsala da ke kike da ke kike jan ta da rigima. Bari na faɗa miki, kina wa na kallon yarinya, amma tunda ta zo gidan nan take wahalar da ke. Ina sane da komai, kuma ina lura da ke. Ba ta taɓa jan ki da faɗa ba, ita sai dai tsokana. Zan roƙe ki dan Allah, ba dan ni ba. Kin gani namiji ne, dole zan fita. Kin ga dai halin da take ciki, ki taimaka ki taya ni kulawa da ita. Zama dai tana ɗora hannunta akan nasa. Na maka alƙawarin bakin raina zan kula da Nana. Komai na ɗaya, komai da ya faru ya wuce, zan kula da Nana, da ka yarda da ni. Murmushi, na yarda da ke saboda dama can ina yarda da ke. Ke ce kawai kika canza komai tashi ɗaya. Daga sanda kika fahimci tsakanina da ita Hajara, Nana ta shiga rayuwata tun tana zanin goyo, shi yasa ban bari kowa ya shiga rayuwarta ba sai ni ɗaya. Na dasa mata yadda za ta so ni, yadda za ta so ni ne tun ba ta da wayo. Shi yasa hakan da na mata, shi yasa kwata kwata da a kaina ba ta da kunya. Koma komai girman ki kika nuna kina so na, tabbas za ta tsane ki. Komi zaki ba ta kuma ba za ta so ki ba. Ke Nana tana da yan family, tana da yan family. In wata ta ce ina burge ta, to ta daina kula ta. In ma ta kula ta, to kullum faɗa ne aikin nasu. Halayen Nana ba za su fasaltu ba, amma ke tana raga miki, har ma ta san cewa in ta saba miki bata kyauta ba, tunda mijinki ta aura. Amma fa da ita ce farko, to da ba za ta taɓa ɗaga miki kafa ba. Hajara, kin san me na saka wa Nana? Kin san me na saka wa Nana da shi a duk wannan soyayyar da take mini, da waɗannan hannuwan nawa, da wannan gangar jikin nawa, wasu shashasha suka saka ni na gama mata.
Na gana mata azabar da ko makiyinta ba zai mata haka ba. Na san baki ba za ki fahimta ba. Na so na raini Nana ba tare da ta san menene aure ba. Duk wannan filekin da kika ga tana yi bata san menene auren ba. Amma hakan bai samu waini ne na maida ta matar aure a gaban yan fashi. Dalilin da ya kawo wa Nana jinya da fita hayyaci na tsawon watanni. Hakan yasa na guje ta saboda ina tunanin ban kyauta mata ba. Sai dai yarinyar ita nema na take yi ido rufe. Ta yi ciwo, ta yi kuka duka a kaina. Haba Hajara, yanzu wannan yarinyar ba ita ce ya kamata a aura ba, ya kamata ta zama kishiya ba? Kin san wa zan kwaso in ban zauna da Nana ba? Fashewa ta yi da kuka sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da ka aikata wa yarinyar take matuƙar ƙaunar ka, amma yarinyar kullum nunawa take a sauƙi komai yake zo mata. Wayyo baiwar Allah, dama tafiyar da kukai ta dawo ita ɗaya kana binta a baya baka magana da ita. Wallahi ka nemi yafiyar yarinyar nan tun kafin Allah ya fushi da kai. Tashi yana zagaye ɗakin. Hajara tun kafin na nemi yafiyar ta ta yafe mini, sai dai ni yanzu ya waje ba a kaina na kare lafiyar ta da taimakon Ubangiji da taimakon ki, saboda Nana na dawo da Habib nan da aiki, amma zai koma ƙasarsa bayan wasu shekaru. Tashi tai, to shikenan, Allah ya mana jagora, amma za ka fahimci matsaloli daga gare ni. Dan Allah kar ka yi min muguwar fahimta. Na fahimci ki kin ce halaye kin kice halayen da ba za su sauya ba a gaban mutane, amma a baɗini ke ɗin kin canza. Murmushi dai kawai. Ranar cikin farin ciki suka kwana. Tun farar safiya na tashi yana zaune bakin gado yana kallo na, da mamaki nake bin sa da kallo. Sannan kuma na lura da ita tana tsaye cikin window kallon rashin fahimta na musu. Dariya ta matso tana yi, kin ga mu cirko cirko ko shirko cirko ko gadin dan babban yaya da Nana masifa muke. Shi kansa sunan da ta faɗa sai da yayi dariya. Tashi ne ina musu alamar ina kwana. Wani kallo ta man aran tana cewa wannan shiɗaniyar yarinyar wallahi ta yi tsawon rai za a yi kallo. Allah ya sa ɗan yayo halinta. Shikenan mun samu gidan kallo a gidanmu. Abin mamaki kwana 16 amma ban ga wani mugun hali tare da ita ba. Sai dai ni ko ta ƙyale ni sai na tsokane ta, sai na ga ba ta fushi. Tun daga nan na fara sakin jiki da ita, sai na ga ta ji daɗi. Matsalar farko da ta fara fuskanta na lura hakan kuma shine yan gidansu kusan kullum sai sun zo, kusan kullum sai sun zo ko abban ta ya turo ta je. Sau tari haka takan ɓoye ɓacin ranta in ta ganni, amma ba ta san na riga na ɗago ba. Bayan wata 2 ciki na ya tonu, kowa ya sani a sannan yana da wata 5 daidai, amma fa iskanci sai abin da ya yi gaba. Yanzu babban yaya hankalinsa kwance yake, ya ma yi tafiyar kaf dangin ya ma yi tafiya kaf dangin suna bani kulawa da sunan mara lafiya. Tunanin Umma bata bar ni ba, ni ma haka kuma a ɓoye ina kula da su sosai, suna rayuwarsa a da. Yau da azahar ina ɗaki bacci kailula na ji hayaniya, fitowa ne da ciki daga ciki ina turo da ciki ina turo shi. Anta Hajara ce da yayarta, ta yi kicin kicin da rai tana gani na ta dan harare ni. Ina ganin haka na gane mugun nufi aka kullo kenan. Yayarta ta ce kalle ni sannu masu ciki. Ban kalle ta ba, na kalli Hajara. Umma zan ci abinci, zan ci abinci. Cikin sauri ta dago ta kalle ni, a ranta ta ce wannan tashar kuma aka kama Nana. Tasowa ta kama hannuna, zo ki koma ɗaki zan kawo miki, kin ga nan na yi bakuwa. Hada ido muka da yayar tata, na balla mata harara, kar ki yarda da wannan zubin yan wuta ne da ita. Zaro ido suka yi a tare suna kallon juna. Cikin zafin nama ta taso, ke mahaukaciya, ni ce mai zubin yan wutar? Kai na daga mata, eh mana, yanzu ba munafurci babanku ya turo ki ki ba. In kika koma zuwa gidan nan sai na tona masa asiri a duniya har da ke karuwar gida. Da sauri an ta Hajar ta rufe min baki. Mu je mu je, kar ki tona wa kowa asiri dan Allah, wannan fitinar taki ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Ɗaki ta shigo da ni ta sake ta sake ni. Dariya ta saki sai kuma ta kama bakinta ta fito tana zara ido tare da tare. Kin gani ko Hajara, ki zuba mata wannan maganin kawai ta karasa haukacewa duka. Karɓa tai, an gama yaya, amma yanzu ki tafi dan tana kuma ganin ki za ta kawo duka, za ta kawo duka, kuma ga ta kamar doki. Shekaran jiya da na sha a wurinta. Ai shi kenan, ki mata amfani da wannan maganin ta fice ma a gidan, dama cikin tana sha sai tana shan shi sai wani daɗin hakan. Ta rako ta ta tafi ɗakin ta, ta wuce ta zuba maganin a masai. Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ni haukata wani da ɗin da na niyya na tuba, kuma dama ku kuka zuga ni. Na gode Anta Hajara, ta ji an faɗa daga bayanta. Juyowa ta yi, ba komai na da gwara ma da na san halin su. Kin ga a yanzu na samu damar gane sirrin su. Murmushi ne, zo mu je ki ji wata kitimurmura da na kulla wa innarki. Biyo ni tai tana dariya har ɗaki na zama ta kan sofa. Na ce na je can kuryar gado na ɗaga kafet na ɗauko wani fayil na dawo inda take zama na ɗora mata akan cinyarta. Buɗe ki gani. Zazzago shi tai ta fara dubawa. Tashi tsaye tai, Nana miye wannan? Abin da kika gani haka yake, takardun da kike nema ki kai wa abban ku.
Ba na Hajiya Fulera ba ne, naki ne. Tsaro ido ta zauna jabar duk esin da ke ɗakin, amma fifita take da hannu. Ban gane ba Nana. Yanzu zaki gane. Abba bai bawa Hajiya Fulera komai ba. Sunayen da ta gani liƙawa aka yi, amma ba nata ba ne, kuma an bata ta sa hannu a matsayin wakiliya. Ni na sa hannu a wajen da zaki sa, saboda na sa hannunki ke ma ba ki san na sani. To wannan sirri ne, kar ki gano ni, wallahi sai kin faɗan. Dariya ne. Zan faɗa miki, amma akwai wata a ƙasa. Zan faɗa miki kamin kowa ya faɗa miki. Ki ma alƙawarin riƙe wannan har sanda zan abin zai tunu. Na miki alƙawari Nana. Dan sun kuyar da kai ne sannan na kalle ta. Ba abban ku ba ne babanki ba, kuma Hajiya Fulera ita ta kashe mamarki, shi yasa ba sa son ki, suke saka ki akan hanyar halaka. Miƙewa ta tare da watsar da takardun hannunta. Cikin lokaci kalilan hawaye ya wanke mata fuska. Kafaɗa ta ta kama ta jijjiga. Ke Nana, kalle ni fa, ba sa'ar ki bace ba. Kar ki ga na fara kula ki ki tarwatsa min tunani. Kama hannunta ne ta zauna. Ki nutsa Anta Hajara, wallahi tunda nake ban taba kin ki ba. Na dai tsan yan uwanki tabbas, shi yasa nake miki waɗannan rashin kunyar. Kuma da kin lura da faɗa da kika da zagi kwata-kwata ba sa miki kyau, kawai zuga ki da ake shi yasa kike min haka. Anta Hajara, mamarki kishiyar Hajiya Fulera ce. Wata rana yayanta, wato abban su, dan ba abban ki ba ne, shi abban ki mutum ne na gari, shi kuma wancan sarakon dan iskan ba abban ki ba ne. Ko abinci da ya baki da kuɗin mamarki ya baki, kuma kika yi karatu. Yayanta ya zo sai mamarki ta zo wajenta da niyyar magana, sai ta shiga da ta ba tare da neman izini ba, dan ta ɗauka ma ba sa nan. Al'amarin da ta gani ne ya sa ta naƙudar dole. Hajiya Fulera da ƴan uwanta na fasikanci tasowa suka yi ba kunya suka kai ta asibiti dan abbanki, sannan ba shi nan, yana wurin aikinsa can Lagos. Bayan kai da ta haihu lafiya, sai suka samo allurar guba suka mata. Nan cikin lokaci kaɗan Allah ya ɗauki ranta. Ana mutuwar suka tura ma abban ki da saƙon mutuwar bawan Allah. Garin ya taho cikin tashin hankali. A motarsa ta zuwa ta shayi hatsari ya mutu. Shine saboda bakin munafurci yayin nata ya ɗauke ki, wai ita Hajiya Fulera aure za ta yi. Umman kuma tuniyar kirki, ita ta yi miki reno na tsakaninki da Allah, na tsakani da Allah, dan nonon ta ta baki, sannan ita ta haihu amma dan babu rai. Fashewa ne da kuka, ita ma ta shiga rerawa tana kamar ranta zai fita, tana riƙe da hannuna. Nana, kina yar karama kanki ya iya ɗaukar waɗannan babban al'amarin haka. Dan Allah ki yafe min duk abin da na miki, wallahi ba a san raina ba ne. Sakowa ne na zauna inda take. Ai wannan masu sa kike da haƙƙi, ko kin manta ni ba abin da ya same ni? Ni fa asiri baya kama ni, dan ba a san a watan da aka haife ba kansu ba suka yi wa kuɗinki da kika ɓata ni da kika ɓata. In sun aje nasu ki gani ki sace kawai. Dariya ta na shiri. Ke fa ba kya faɗar abin arziki, kullum sai na tsiya, sata kuma zaki saka ni. Ni ma dariya ne. To ai Anta Hajar, ni ba na yafiya, shi yasa kin san sunan ki sunan umman ki kenan, abban ki kuma sunan babban yaya. Zan ɗauko miki hoton su, amma fa yana ɓangaren Hajiya Fulera. Kaina ta dafa. Na gode ƙawanta, ƙanwata, ban ma san me zan ce miki ba. Janye hannunta na miƙe da ƙyar, dan ciki na mun nauyi gare shi. Ba wata ƙanwarki, mu shirya cikin kutumar ubanmu idan Hajiya Fulera ta gane. Mu shirya cin kutumar ubanmu idan Hajiya Fulera ta gane na sace mata takardu na baki. Shi kuma abban babban yaya fansar iyayenki ya miki da dukiyar da ba zai bata dan zai bata ba. Abanki abokinsa ne sosai. Da mamaki ta riƙe haɓa. Allah wadai na, Allah wadai na ban wa Abba biyayya ba. Ba komai Anta Hajara, shi kuma bai taba jin haushin ki ba, dan ya san ba daga gaske ba ne ba. To shikenan, mu je ayi tuwon, kar ɗana ko ƴata su ji haushi na. Dariya ne. Ai nan gaba kaɗan cikin nan jikinki zai koma. Ni tsoron haihuwa nake, kar ma mu mutu baki ɗaya, kar ma mu mutu. Baki na ta rufe. Kar ki kuma wannan batun, kalau zaki haihu. Taso mu je, ki daina wannan soko soki burutsin. Yawa Anta Hajara, in kin je gida ko ki irin abin nan, idan ana magana ki ce Abba wai sunan wa na ci ne, sannan me yasa nake ƙaunar sunan Habib? Za ki ga yana gumi wallahi. Dariya ta. To mama na, to mama Nana. Ni ma dariya ne. Ranar cikin farin ciki muka wuni, sannan muka tafi gidan su mama. Dama kowa ya daina mamakin tsakaninmu dan muna fita na koma mara lafiyar ƙarya.
Indiya. Ɗakin da suke taro cike yake, kowa ka kalla farin ciki yake. Sai da aka nutsu sannan shugaban shige da fice da lura da kuɗi, wato babban yaya, ya fara magana. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya sa mana albarka a cikin wannan kamfani. Tun a watan baya kowa ya maida abin da ya kwashe a wannan kamfanin. A wata guda komai da aka ƙara samu ya zama riba, sannan kamfani ya zama riba shi ma. Murna ce ta ƙara ƙaruwa, sai gaisawa ake da dakatar da su. Iya mu masu iko a wannan kamfanin muna nan, amma a masaukin baƙi namu Da na cikin garuruwa da 'yan gari ma ga baki can sama da 6,000 suna son saka hannun jari. Kuma dama kun san da haka tun wancan lokacin na faɗa muku yadda komai zai kasance. Don haka zan ƙara amsar ku daga ɗaya har mutum miliyan 1. Haka ne suke faɗa. Nan ya fito musu takardar tsari da sharuɗan da ya fitar, kowa ya gani sai jinjina masa ake. Za a yi abin a tsari yanda ba mai cutar wani, haka ba za a ƙwari kamfani ba, sannan za a daɗa wa ma'aikata albashi. Wannan abu fa ya yi daɗi fiye da tunani. Sun daɗe suna tattaunawa sannan suka tashi, kowa so yake ya gaisa da shi. Yanda ya ɗaga, yanda ya ada haka, yadda ya faɗa haka haka ce ta kasance. Sati 3 yana karɓar baƙi kullum sama da mutum 100 da wani abu. Sai a kwanakin sannan mutane suka samu sauƙi. Cikin wata guda kaya suka min kaɗan sau 100, ɗaukar suka ninka da sau 100. Ɗaukakar kamfani ya ƙara zaga duniya, sannan aka ƙara ma'aikata, sannan aka ƙara ma'aikata. Sai a kwanakin bayan nan an gama sannan ya samu kansa. Kullum suna bidiyo call, yana mamakin yadda gidansa ya zama. A laptop ake maganar, yana ganin yadda kowa yake gilmawa, sai a hankali hankalinsa ya ƙara kwanciya. Amma kullum Anta Hajara na masa masifar kayan jarirai zai na siya mana, in ba haka ba ta biyo shi, ai ta san inda ake sayarwa. Daga yake lallaɓa ta ta haƙura, yana siyan kayan yana turo mata a ɗakinta. A ɗakinta ma take tarawa, ni ban san tana yi ba. Da haka cikin yake ƙara girma, ni kuma iskanci na sama dai sama, sai dai ba a gane na warke ba. Dawowar Habib kenan daga wurin aiki da kayan sama a jikinsa ya shigo ɓangaren mu. Muna ta musu da Anta Hajara, ya shigo dariya yi muna muna masa sannu da zuwa. Kallo na yayata, ni da fa na san ni fa ni ma dama fa na san kalau kike, shine kike sa mu tausayin ki kullum muna jajanta abu ɗaya. Dariya muka, sannan Anta Hajara ta ce, ka san mutuniyar akwai tsare-tsare, yanzu ma tsarin ne ya biyo da shi haka, da tsarin ne ya biyo da haka shi ba ta nuna ba. Daga ni sai mama da gwaggwa sai kai, kuma dama kai ta ce tana so ta faɗa ma, sai dai bata san ta iya za ta yi ba. Dan murmushi yayi, to ai yanzu na sani, sai a faɗan sirrin. Tashi ne na je na ɗauko laptop ɗinta wajen Abba na fito, sannan zama ne na kalle su, sannan na haɗa rai. Amanatin amana a lahira ta ci ku ta balbale ku sama da ƙasa. Kwashewa suka yi da dariya. Habib ya ce, ya zaki na kai mu jahannama kai tsaye? Dariya ne bajewa na baje, na kulle ƙofa, na saki labule, sai bi na suke da kallo. Dawowa ne na zauna, sannan na kunna juya musu ita suka fara gani na ni da Abba muna hira, har abin ya dawo na abubuwan da ya faɗa mini, sannan da sirrin mutane masu mugun yawa. Ga hotonsu nan yana nuna ɗaya bayan ɗaya. Fashewa Anta Hajara ta yi da kuka da buga kanta da bango da yake kusa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai mutane akan kuɗi sai a aikata komai, wannan wace irin masifa ce haka? Habib kuwa kamar zai fashe, dunkula hannu yayi zai daki laptop ɗin. Na janye ta, ya tashi a sakan center table ɗin. In ka fasa ta kuma mu kama ina malaman, mu kama ina malam, gashi nan hannunka na jini. Tashi ya fita a fusace. Anta Hajara kuma ta miƙe tana kwashe glass ɗin. Na dama na ce ba mutum bace ke, kin ce mutum ce ke. Ya aka Abba yake, ya aka Abba da ke kaɗai ya yarda har ya baki wannan sirrin? Tashi ne ina taya ta kawai ina murmushi. Sai bayan kusan sati 2 sannan ya zo ya same ni, muka yi magana mun daɗe, sannan ya tafi. A kwanakin babban yaya ya dawo, mun sha murna, kuma ya tabbatar gidansa ya gyaru, duk da ni ba mai lafiya bace a ganinsa. Cikakken kwana 20 ba a yi ba da dawowarsa ba ya tafi Abuja. Wajen 11 na dare ina bacci na ji kamar ana tashi na, ashe ciwo ne. Tun ina daurewa har na kasa, kamar daga sama sai ga ta shigo. Ganin ina da dafa ciki na ta fita da sauri, ta bata nemi kowa ba, ta juya mota ta zo ta ɗauke ni, ta ɗauki kayan da ta siya da ta shirya. Tuni sai asibitin Murtala ne kawai ya sani, kuma asibiti Murtala ne kawai ya sani, kuma ta ce kar ya faɗa wa kowa. A sanda muka je ciwon bai yi yawa ba, muna shiga kamar an kira shi, nan da nan abin yayi yawa. Kusan an raba dare suka ce mata bari su yi min aiki, nan ta ce ta amince, amma kafin aikin sai gashi na haihu. Fitowa suka yi suna faɗa mata, da gudu ta shiga ta ɗauki ɗan, amma ɗan bai zo da rai ba. Kuka ta shiga yi kamar ranta zai fita. Cikin hayyaci na dawo na ganta tana kuka. Murmushin ƙarfin hali ne, ki shiru Anta Hajara, bai zo da rai ba ko? Kanta ta kaɗa tana ƙara kankama yaron, gashi nan ƙato kamar a kira shi ya amsa. Da ƙyar suka sa ta fita, amma ta hana yaron, haka dole suka bar mata ɗan. Shawal ta ɗan nannaɗe shi ta ƙara rungume shi. Da ƙyar ta ɗaga wayar ta kira Gwaggo ta faɗa mata. Asubar fari suka cika asibitin, wai har Wai har da ni a bawa Anta Hajara haƙuri, amma ta ƙi yin shiru. Sai da babban yaya ya zo da Baffa da Alhaji Baffa da suka hau, sannan ta ba da ɗan aka sallame ni. Muka koma gida, wanka aka masa, suka mai sallah, suka binne shi. Zuwan wannan yaro babu rai ya taɓa kowa, amma baya anta Hajara ko falo ba ta fitowa, kullum tana makale da wayarta, tana shafa wayarta don ta mai hoto ya fi 10. Kowa gida da dangi an zo, sai mamakin yadda ni ragal, amma kishiyata ta damu da rashin yaron. A haka aka yi sati 2 duk mun haƙura da yaron. Gidan su Hajara, Abba ne zaune kusan su shida, sai Anta Hajara da ke gefe tana hawaye. Kallon ta Abba ya ce, wai akan kishiya ki kike wannan kukan, kishiyar ma makiyar mu? Kai ta girgiza, haba Abba, jariri fa na kashe. Yayarta ce ta harare ta, to bakin ce gwara a bar uwar da rai ba, kina son ta yanzu? A fusace ta miƙe, eh na ce ina son ta, duk abin da nake mata ba ta taɓa jin haushi na ko ta zage ni ba, kuma tana faɗa min gaskiya. Amma ku fa me kuke faɗan ma da zan ƙaru bayan halaka da kuke kai ni? Kuma na ce ku faɗa min menene manufar ku hakan, kun ce sai nan gaba, sai ku riƙe gabaninku ku bar ni da zunubin da yake kaina. Ya ɗau jakar ta ɗau jakarta ta fita tana kuka. Dariya suka yi. Abba ya dubi yar tashi da abokansa, da wannan hujjar ita kuma da wannan hajiyar ita kuma ita za mu kama ta mijinta ya sake ta, dan tabbas ba zai zauna da ita ba in ya santa ta mai haka. Kin ɗau bidiyon iya maganar ta kisan ko? Eh na ɗauka, amma Abba ba yanzu ba, sai zaman ya ƙi abin ya mata daɗi, tana ganin kamar ta sha, sai kawai mu tona mata asiri. In ya koro ta mu ma nan sai mu kore ta, shikenan ta koma titi. Jinjina mata yi, sannan suka ci gaba da tattaunawar su. Kuka umman su ta shiga yi ɗaki, kuka umman su ta shiga ɗaki tana yi da ta san haka tana yi da ta san haka ce za ta kasance, da bata bar Hajara ta aikata wannan kuskuren ba. Wayar ta janyo za ta kira ta, sai ta fasa, kawai ta shiga yi mata addu'a, ita ma tana neman yafiyar Allah akan abin da ta sa baki aka aikata. Abin ban mamaki, Anta Hajara ta zame min kamar yaya, ba ta son bacin raina, abin da nake damuna kullum sai mun yi faɗa, sai ta nuna sai tana zuwa har ɗaki na tana kuka wai na yafe mata. Wannan abu na ɗagan hankali. Yau dai tana cikin faɗa na tare ta, ni fa wannan neman yafiyar ya ishe ni, ko raina kika kashe min ai ya ci a ce na yafe miki. Sauran kallo na ta sai ta tashi da gudu ta fita. Ni dai ban gane kanta ba, sai na bar ta kawai. A wata 3 na ware, na kwashi jiki, na ƙara jiki, na bi mijina Indiya ba tare da sanin kowa ba. Anta Hajara takarda da rubuta mata dan wani ɗaukar fansa duk ba shi ba ne. Ta bakin Abba, in wani zai cutu kar na da komai, ya bar su ga Allah. Bayan shekara 5 babbar cakwakiya za ta balle. Na gama makaranta, na zama katuwa, mijinmu ya ƙara zama hamshaki, haka ma Habib, sai dai shi yana gari biyu. Kowa yana cikin farin ciki, yayin da waɗannan waɗanda ba su ma san da zaman su ba sun samu a ƙahon zuci, amma sun samu a ƙahon zuci ba ma idan sauran, wato abban su Anta Hajara, dan shine idan su.